الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke kallon ma wannan tasha ta mu ta yau da kullum, tashar mu ta Africa TV 3, muna marhaba da ku da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zaman da muke tare da babban malaminmu a Sheikh Abdallah Abdulwahab Abdallah. Wannan shine zama na huɗu da muke tattauna da malaminmu dangane da maudu'in da ya shafi 'yan uwa mata, 'yan mata wanda suka zamanto su ne adon gari, su ne kuma fitilan duniya, wanda suka kasance don mahimmancinsu da abin da suke kumshe da shi na yadda za su iya samun su tarbiyyantar da yara, ko mu ce waɗanda za su zo gaba. To don wannan tasha mai albarka ta keɓance wannan shiri don ya zamanto ana tunatar da su dangane da abubuwan da za su fa'idantar da su, kuma zai zamanto zai tunatar da su yadda za su ribanci su samu sa'ada a cikin wannan zama na duniya. Saboda mata, kamar yadda muka sani, sun kasance masu tsada, gwalagwalai ne mata. Mata sun kasance kamar yadda Malam Balarabe yake ba da misali, kamar roman, iccen roman wanda ya zamanto yana cikin bawonsa, sai idan aka bare shi abin da ke ciki kuma yana da kima, yana da daraja. Don ganin haka wannan tasha mai albarka yake ba ku wannan shirye-shirye, yake kawo muku wannan shirye-shirye tare da babban malaminmu a Sheikh Abdulwahab Abdallah, don tunatar da wa'annan mata yadda za su samu su zamanto su'ada fiddaraini, su zamanto masu rabo a nan duniya da lahira. Saboda haka muna marhaba da akramakumullah a cikin wannan shiri yau. Ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah, daga cikin bayanan da kuka ɗauko jiya, ko mu ce darasin da ya gabata, darasinmu na uku da ya gabata, tun wannan shine zama na huɗu. To muna kun yi bayani akan abubuwan da suke bata mata ko mata sa'ada, shine rabo na duniya, da abubuwan da ke bata musu. Kun kawo wasu bayanai daga dangane da za su samu wannan sa'ada. To haka kuma yana daga cikin abubuwan da ke bata wannan 'yan mata, musamman ma wannan zamani da muke, shine yawaita zuwa unguwanni. To ma'arakar muka za ku faɗi dangane da haka, ko da yaushe tana unguwa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Malam Adam, kafin mu zo zancen fita unguwa, muna so yaran mata su sani ba su da uzuri ranar tashin kiyama. Yayin da mace ta kai murahika, ta fara ganin nono ya fito mata, kuma ta fara ganin alama ginin al'ada, abun tausayi ne mace a wannan gaba, wannan lokacin. Ita miskina ce, lu'ba ce, za a ringa wasa da ita. In tana da uwa kirki, shi kula da ita da ilimi mai albarka da nasiyoyi da gyauta a jika, a nuna mata za ta shiga duniya wanda Allah zai gyarabe ta, wanda Allah ce liyabluwakum ayyukum ahsan amala. Duniya gyarabawa ne baki ɗaya. Allah ce laqad khalaqna al-insan, laqad khalaqna insana fi, laqad khalaqna insana fi kabad. Allah ya harce dan adam a cikin kabad. Laqad khalaqna insana fi kabad. Ko ba haka aya ke ba? Ya an harce dan adam ne a cikin kabad, ma'ana mawuyaci rayuwa. Dan adam kowa zai sallaka ina cikin kabad. Kabad shine rayuwa mai tashi hankali, rayuwa ba sira, shi wanda ya fita da jikyar. Laqad khalaqna insana fi kabad. Kabad na ma'ana rayuwa ne mawuyaci, duk dan adam haka ka ce shi. To ita tana daga ciki. Kuma lokacin da ta fara murahika, tana buƙatar agaji, tana buƙatar taimakawa, tana buƙatar shirya. Su sani lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an dide ana kafirci a birnin Makka. Manzo Allah shi ya fito yake so gyara al'umma. Ina daga cikin wanda suka hijira mace.
Budurwa ta bari Makka ta tako har Madina, ba kowa ta tare da ita, ta bar yayinta, ta bar dangi, ta bar komai, tana so ta ido ɗaya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafiya da rakumi Makka zuwa Madina kwana 12 ne a lokaci. Ita ta sallaka wannan jejin ta tafi budurwa, ta ji ta iman da manzan Allah, ta yarda da manzan Allah, ta yarda da Allah. Shin da yaran mata mu yanzu ka ga wata ta kai shekara 17, shekara 16, yanzu ba bata da hankali, bata da nutsuwa. Har tana neman kuɗin makaranta, har yanzu tana shugaba, bata san me duniya ta sa gaba ba. Shi yawan zuwa unguwanni, unguwanni zuwa zumunci ba laifi, amma iyaye suke lalace yara mafi yawa zuwa unguwanni. Unguwan da ta je ta duba dangi, ta zuba iyaye, kakanni, mutanen kirki wanda aje ba za a haɗu da zalimai ba, ba wani. Amma wata na daga gidan kakannin namu nasu ma ake lalace su. Za a je saboda yara ba san dokoki ba, lala muharramin ta ne ma ba zai yi aure ta ba, ya'yan yayyinta ne ko yaya kanninta ne. Don kafin zo akwai ligiman da ake mace tana tuhuma kanninta wanda uwa ɗaya, tana tuhuma suna neman 'yata.
Ƙannan nata.
Saboda irin ba tarbiyya ba ne, ba wani abu ake yi ba. Saboda wata na bari yara ma a sake su je wajen dangi, ya zama uwa tana ciki da muharramai masu kula, amma kullum suna kan hanya wanda can gidan kakannin nasu ko danginsu ba kowa ne yake akan daidai ba. Kuma ba za a ce a daina zumunci ba, saboda zumunci umarni ne daga Allah da manzonsa. Sallah kuma yara su saba da dangi na da kyau, amma bar sakaka su hau a daidaita sahu su kaɗai, su kaɗai su tafi. To masu a daidaita sahun ba ko yaushe akan daidai suke ba. Wani ke gaya ya aure mace ba wuce wata 2 ba, wata 2 ba wuce ba. Ita irin wannan matan da sun lalace, kaginta zaka yi mamaki, ɗan karmitan cito ta lalace, ta ji faskanci, aure bai wuce wata 2 ba. Kuma da aka ɗauko ta a gaida ta sahu ana zuwa da ita, shi bai da daidaita sahu, ina gan wanda suke bayan mota, bayan a daidaita sahu, ina gan ina taba ta.
Daga can yake ganin su ta.
Eh, ai shi ke tuka.
Ƙwarai.
Wanda suke baya ina gana mama sata.
La hawla wala.
Kuma wanda ya shigo da ita ya yi fasikanci da ita ne, yana sai rakata ne zai aje ta kusa da gidansu. Shi kuma mai daidaita ya ga ana masa ta kamar burtuka, kamar lemu a cikin mota ana masawa. Shi na sauka, shi kuma ya ce kawo lamba.
Domin ya ga alamun Dama ita ma wata La hawla wala.
A ya ga alama. shi ma zai masa. Eh, burtukal lemu, ya ga wancan katun da ya amfani an daura ba wuce wata 2 ba. Miji ne kansa yake gama wani zancen.
La hawla wala quwwata.
Tunda wannan katun ya yi fasikanci da ita, yana raka ta zuwa gidan mijin, sai kusa ya soka. Shi mai daidaita sahu ina kallon su, wani yana masa ta kamar lemu. Yanzu shi kuma da wancan katun ya sauka a karasa, shi wannan ya ce mai daidaita sahu ya ce ki daina kula da wancan da kuka sauka, ni za a fara mu'amala da ni.
La ilaha.
Duk wannan illa zuwa unguwa ne.
Ƙwarai.
An daura auren ba yi wata 2 ba, ta ce za ta tafi unguwa. A can wajen dangi ne wani bala'i ya faru.
La ilaha.
Wani mai kwana a zaure ke lalace ta.
Yanzu idan ta dawo gida sai a dibi cewa kamar ta dawo daga unguwa, ashe ba a san abin da ta yi ta aikata.
Kuma dangin ka tambaya sai su rensa cewa su 'ya'yansu ba san da wannan ba.
La ilaha illallah.
A kan wannan na biyu shi ya tona shirin ma abin da take yi. Na biyu mai daidaita sahu da ya turo mata lambansa, ya fafata kalmomi, ta je ta ajiye wayan, tun da mugafala ce, shi miji ya ɗauka. A nan aka gane komai. Saboda ka yawan zuwa unguwanni ba haram ba ne, amma bi doka. Da zuwa kasuwanni, kana magana kina zuwa kasuwanni.
Ƙwarai kuwa. Shi ma yana daga
Musamman wurin da ake siyo kayan mata.
Malam, akwai wanda ke tafiya kasuwa ba ma tare da dalilin sayan komai.
Ina gaya ma.
Yawo kawai za su tafi, ba komai gare su na kuɗi.
Su te yawo a cikin kantina.
Yawo kawai suke.
Abin da ake fada ma shi ga mace ta fito da nononta.
La hawla wala
Don mai sayar da shi ne fagiri ne ta kallo a sata masa kaya.
La hawla wala.
A ta yawo a kasuwa ba gairi ba dalili. A ta yanzu za a gaya mana a ce masu sai da kayan miya a kan rage masu naira 5, naira 3, mata suke gaya mu wannan. Shi ga mai miya wanda gyarinsa bai wuce 10,000 ma shi mai na fasikanci da mata mutane.
Ne kayan miya.
Kayan miya. Saboda son arha mace. Kayan miya.
Dan a rage saboda naira 5.
A za a rage A rage dan 3.
Naira 5 ko naira 10.
To wurare ne wanda shi iyaye sun tashi a sayi. In za a tafi ba laifi ba na a hada su da muharramansu kuma a kula da ita. Wannan shi ne daidai. Kullum kana jin labarin, dole ne wannan labarin a doki labarin da bijiya daga gaske. Idan mace ta balaga, anwa'in mata ne. Wata za ta balaga ta kai shekarar shirma ba ta damu da namiji ba. Wata kuma tana balaga, Allah ya tura mata sha'awa, ba ta da abin da za ta, in ba ta samu wanda zai kula da ita ba, kuma zai iya faruwa.
Ƙwarai.
Kasuwanni in za a je a siyo kaya, musamman lokacin iji ya kusa, iyaye su rinka ji tsoron Allah, za a tafi, a tafi da yara. Kuma na riƙe su yara mata annu. Don an je saboda kowa dan talaka yana so ya fito ranar iji babu irinta. A nan ne za a yaudare ta, a lalace ta, a cuce ta, ta waye gari ba ta san me take ba. Wala mace abin tausayi ne. Yayin da ta tashi ma an haife ta gidan talaka, babanta talaka ne, uwanta talaka ne, a cikin gidan haya suke, ba wanda yake biyan su, wata na kore su ma. Ta fara fita da nono, ta fara abin nan, makaranta ma iyayenta suna biya ma, ba su kuɗi kuɗi biya, a mata ciki ko a lalace ta. Ina za ta fi? Daidai kuɗin da za a yi biki ne. Akwai wani mutum da ya zo gona ya ce, "Malam, na daga biki 'yata ya kai sau biyar saboda gadajen da kujerun da zai yi uba." Kaga wannan al'adan banza ne muka gada.
Ƙwarai.
Ka rasa kai na muka gada ba. Allah ya ce, "Askinu hunna min haisu sakanta min wujudikum." Miji shi zai nemo abin wurin zama da kwanciya da kujeru, amma yanzu uba ake daura masa wannan nauyi da kuɗin gado. A ta an raina kamata mashi a nemo zanin gado, ka nemo zanin gado ka ba shirkin ka je kwanta katu. Amma yayin da shi zai kawo kayan da aka ce kawo, shi ga ne nono da gambaci, saboda abin da yake damsa kenan da mawukaci.
A cikin kayan da zai kawo.
A tamfan kirki ma ba za a kawo ba.
La hawla wala quwwata.
Shi duk tunaninsa waɗannan shirman. Ta yanzu ana cikin wannan rayuwan ka bari yarinya ta lalace.
Gaskiya.
Yanzu za a ga mafi yawa lannan wani mutum ya zo ya ce masa yadda ka san hamsa sarwa ce, direba na ne kawo shi. Wani direba na ya ce ga abokinsa ina so in saurare shi. Ban da lokaci, ke dawo, je dawo, je dawo. Shi na saurare shi, ya ce shi abin da ke son duniya nan, matansa yake so in yi biko. Biko yake so. In ya yi biko ya an gama. Kuma ta zo duk ita ce da gaskiya, duk abin da ta faɗa ya yi tuba. In je ma laifi a duk a kawo ta. Ta zo na gan yari mace kamar ba ta taba haihuwa ba. Ce bai wannan me yake faruwa? Ce malam, me yake so a yi? Shi ya ce malam, ai ni na yi tuba, min yi kenan, na yi tuba, na daina, ba na sa mangana. Na ce to ai kin ji. Ce malam, don kai na yarda. In ka ce ma yanzu mu je gidan mu je, amma na da tambaya. Shin yanzu yana da gidan zan kwana ciki? Na kawo maka abubuwan da yake kawo fasadi mata.
Tambaya take ko yana da gidan da
Take tambaya cewa ai sun rabu ya kai shekara. Tun da na shiga ciki, ta sallama, ta yarda. Duk abin da ya wuce ya wuce.
Za ta dawo.
Shi ne take tambaya na. Ita ta yarda a koma. Amma tambayi mijin. Yanzu ban tana sa a ce gidaje. Shin ina da wurin da zai je ajiye ta? Ce a'a.
A kuma yake ce a dawo.
Ina kai ka. To, lannan da nake fahimci jumlan, in fahimci wani wasan kuku ake mun ne.
To wace iri ke ma?
Ita ta yadda. Na ce ayya a jeji za ku kwana? Ce ba jeji ba na ma Jeji ba bambanci. Ya ce kin gani nan, kana gani nan na da yaran mata guda huɗu, wasu sun balaga. Kishiya ta ita ce babba, tana da yara can. Da kafin aure ne daki biyu ne. Shi ya gaya kishiyan tawa babba cewa zai kara aure. Shi ki cewa ai ya hankura samu gida. Ya ce shi ne namiji abin da ya karara. Gidansa ba wanda ya isa ya ce da shi kare yi ko yi. Yanzu shi ya yanke. Don haka shi ya wurin da ya wurin shi ya raba su biyu. Ya ba aure gida daki ɗaya, ya ba ita kuma ɗaya, kuma duka suna da yaran mata. Ya ce gidan in ajiye gadon za a wuce shi ka masa da bongon za ka wuce. Ya ce da dare shi da tura yaran zuwa makota, ko suna kwance suna gan abin da uban da uwan suke yi.
La hawla wala quwwata.
A nan yake lalace yaran mata kuma.
Ƙwarai.
Ya ce malam tambayi shi, yaran matan suna kwance sun balaga suna nan, ni da shi mun da abin da muke suna kallo.
La hawla wala quwwata illa billah.
Bai damu ba. Shi dai a dubi Allah kai masa amaryansa. To mafi yawa wanda ba su da iko, wanda shari'a ya ce ana da iko, daki ɗaya, yara sun balaga, idon su biyu, suna ga abin da kake yi. Ko a hada su daki ɗaya da yayyansu da sun balaga maza da na mata. A nan ake fara training, a fara kokoya abubuwan da shari'a bai yarda da su ba. To wannan irin waɗannan shi ke lalace yaran mata yanzu kafin zama. Shi ne iyayen da ba su da iko su sa daki ɗaya su da matansu suna nan, ko kuwa yayin da yake buƙata matansa tura yara zuwa makota. Makotan kuma suna da 'ya'yansu sun balaga can suna jira.
Maza.
Ko ba mazan ba.
In mata ne kuma.
Kai, ko makocinka in wani mutum ne fajiri fa.
Ƙwarai.
Me ba zai yi ba?
Allah.
Ka dafa abinci mai kyau ka zuba da kuma a tura masa kenan. Kun ce zai ta ji ta kwana can.
Gaskiya.
Me ba za a yi ba?
Gaskiya. Baka da tabbas.
Ina daga ciki abin da yake rushe tarbiyya, rashin saya namiji ya tsaya ya gan cewa bi doka Allah. Shi kana da iko. In baka da iko ka hankura, ka ta azumi. To amma ka tara yanzu abin da matan ta tambaya ce, ya ce ni zan tafi malam na yadda, amma ina zan zuba yara? Yanzu jikinsa yana rawa. Amira ta yadda za a koma, an je kuma ina za a kwana. Ka gan wannan ba ruwansa, na gan ko gaban yara ma zai iya tubewa.
La hawla wala quwwata.
Saboda jikinsa yana rawa ya gan amarya, amma abin da zai biyo daga baya shi bai damu ba.
Bai damu ba. Gaskiya matsala.
To ina daga cikin rashin tarbiyya jama'a. Ana nan Allah shine mai yi.
Ƙwarai.
Amma gurgudu mutum ya abin da iyar gurgudu zai iya. Kar sha'awan ya gabata da dokokin Allah.
Ƙwarai.
Wannan shine abin da Allah baya so.
Ƙwarai.
Na fata gane zuwa kasuwanni sai da kayayyaki da yawa cikin kasuwanni da son abin duniya da kuma ringa tura yara a makota su kwana saboda uban yayin da yake so isadu da matansa.
Aiwa.
Eh, tashi hankali ne.
Ƙwarai kuwa.
Tashi hankali ne a karam kallon.
Ƙwarai.
Na biyu gidan haya, na uku gidan haya. Malam Shekaru, in kana cikin gidan haya kana da yaran mata, tashi hankali baka sa a sai ba.
Ƙwarai kuwa.
Don wansu za a gan su murmuru, in ka fito kuma bala'in da za su ma 'ya'yan kan ka wani sai.
Ƙwarai kuwa.
Gidan haya, don ka san gidan haya gida nawa ne? Lana daki ɗaya daki biyu ne, kuma ku nawa na gida?
Ƙwarai.
Saboda gidan haya shi mutum iko kai gan gidan hayan daki kofansa daban ne, amma irin ban daki ƙwaya ɗayan nan da daki ƙwaya ɗaya kamar arnan nan ƙofa ɗayan nan, to in kana da yaran mata kuma fitina ne yake.
Gaskiya matsala ne.
Saboda tabi'an ku ba ɗaya ba ne, hadu aka yi baraki ne.
Ƙwarai.
A nan za a lalace ma yara, a lalace maka yara, akwai masu tabi'an da baka taɓa yin sa ba.
Ƙwarai.
Kwanaki wata mace ta mun tambaya, abin zai baka tsoro. Gidan haya suka hadu, gidan haya suka huɗu, mutum da matansa suna zaman lafiya, ita kuma da mijinta. Ashe haka kawai matan wanda da wancan matan ba mijin ba ɗaya ba ne, mijinsu ba ɗaya ba ne, amma tun da suke zaman lafiya da mijinta a can, wannan matan tana jin haushinta.
A'a.
Ba abin da ya hada su.
Ita ba ta so ta gansu suna zaman lahiya.
Mijinta daban, oho, mijinta daban,
Tana kishi da ita kuma.
amma tana kishi don ma Allah ya hace ta tana da miji suna zaman lafiya. Ita da kanta ba abin da ina kai ka.
Ba ma ta yi ƙoƙari ta yi koyi da su ba.
Shi ta kulla mata sharri.
La ilaha illallah.
Ta kulla mata sharri, ta ce ta sace mata, ta gaya mijinta cewa wancan matan naka ta sace min kuɗi.
La hawla wala quwwata.
Matanka ta sace min kuɗi. Ha kawai tana kinta. Daya biyu ne, in ma ita tana son mijin.
Ƙwarai.
Ko kuwa ko na abu dai amma ta faɗa ba.
Ƙwarai.
Akan wani miji ya kusa ya saki matan nan, ya yarda cewa an sata kuɗi. Ashe ita kuma kare take. Matan bari'a.
La ilaha illallah.
Ba ta san me ya sata mu ba. Ita ba ta da wannan harkan. Shi bayan an rabu sun tafi, ita matan kuma ta yi nadama. Take tambaya ya Allah zai yafi ma cutan da ta cuce yar wata. Me ya hada su? Gidan haya.
Ƙwarai.
Gidan haya. Ta zo komai kirkinta, tana zaune da mijinta, amma wata tana nan tana jin haushinta. Ta sabbaban rabu da mijinta, ta rabu da mijinta kuma ta masa kage wanda al'umma sun doki ta barauniya. Saboda gidan haya Allah ne ke kaddara mutum kana da 'ya'ya da yawa, ko da dan rumfa ne a je a yi ƙoƙari a samu rumfa ka kula da tarbiyyar 'ya'yanka. Wannan shi zai kawo zaman lafiya da tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ya samu dace.
Amin, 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 amin. Akramakallah. Akramakallah, daga cikin bayanan da kuka kawo, kun kawo zancen zuwa kasuwa. Kamar da kai bayani, akwai ana samun wasu mafi yawancin wasu mata kawai zuwa kasuwa kawai za ka sun tai, ba wani kaya za su sai ba malam.
Kwarai.
Kawai za su je ne su yi ta yawon neman me yake da suna, ko za su samu wasu samarin da za su aiwa da sauransu.
Eh? Batala mutanen wanda ba su da hankali ba su neme su.
Aiwa, shine muke so kamar ku yi tambihi akan dangane da
Akram kallah, zuwa kasuwa mafi yawa wallahi mazaje ne suke sake su. In za a tafi ka samu mutum mai hankali yayin su sira kasuwa dawo. Amma za a bar mace ta ringa zuwa kasuwa, a can za a kula maka sharri.
Ƙwarai.
Musamman yaran mata.
Ƙwarai.
Musamman yara kanana suna son abin duniya, musamman lokacin sallah. Sallah na yi ne domin a yi nuna farin ciki na godiya Allah. To sannan kuma za a yi zina da lalata.
Subhanallah.
Yanzu me aka yi kenan? Saboda ka zuwa unguwanni akan wani lokaci sharba yadda dai waɗannan abubuwan, ka tafi da mace yarinya budurwa ta tafi tana bin kancina, tana bin kancina, tana bin kancina.
Wallahi.
Mai kanci kuma abin da ya dame ta ne takarmi ko takalmi ba ko da ko wannan su yi, kuma ga lokacin waya ne.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Saboda haka muna gyaya iyaye, wallahi mata izat abin tausayi ne yayin tashi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Shi sa ni na kalli yara kanana haka, musamman mata, suna bani tausayi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Yanda gugurma yanda za su fita dan banza shi yaro in baka yi sa ba zai dan sha kwayansa daga baccan ya farfado ya kai shekara 40 zai sa wa zai ce da shi katu a daddake shi a waje, daga baya an kukkulle shi zai samu hankali.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To amma yarinya in ta fara lalacewa da yaya idan za ta tafi?
Wallahi. Shi kenan kawai, wallahi rayuwa ta lalace. Allah dai ya taimaka.
Ai.
Akramakumullah. Mun gode ƙwarai akramakumullah dangane da wannan bayanan da kuka yi, kuma ana nuna mana lokacin mu yayi. Insha Allah za mu dakata a nan sai zuwa darasi na gaba. Insha Allah za mu kawo sauran bayanai da suke da alaka da 'yan uwa mata in Allah ya so da. 'Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci na tashar mu ta Africa TV 3, a nan za mu dakata, za mu tsaya wannan shirin da muke zuwa shiri na gaba. Idan Allah ya da za mu tattauna da babban malamin mu Sheikh Abdul Wahab Abdallah dangane da abin da ya shahi 'yan uwa mata ko 'yan mata, dangane da abubuwan da zai sa su samu sa'ada a cikin wannan rayuwar tasu ta nan duniya da lahira. Za mu dakata a nan, mu haɗu a darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى قرونا آمنين.